Wani soja ne ya buɗe ma Nihad ƙofar motar da ke fake ƙofar gida. Ta juya ta kalli Khalil da ke kulle gidan. Ya mata alamar da ta shiga. A hankali ta shiga cikin lafiyayyen motar. Khalil ya ƙaraso ya shiga motar shi ma suka bar unguwar. Direct airport motar ta nufa. Kusan kuma a tare suka isa airport ɗin da convoy ɗin Janar da suka fito. Nihad dai sai kallon abin mamaki take domin jirgin da aka kai su first class aka kai su na manyan mutane. Wannan shi ne abin da ya faru kafin su je Kano. Yanzu kuma za mu koma ci gaban labari. Ana fita da Umma zuwa asibiti, Inna ta dawo falo tana kallon Aminu da ke zaune jikin kujera sai cilla ido yake. Cike da mamaki ta ce, "Kai baka da hankali ne kake zaune tsamo-tsamo cikin manyan mutane kana kallon bakinsu? Tarbiyyarka kenan? A'a, to baka da tsoron Allah." Aminu ya miƙe da sauri ya fita daga falon. Inna ta bi shi da wani kallo. Can ta ƙarasa gun Janar ta ce, "Mu ma kawai ba mu suman ba ne saboda taurin zuciya, amma gaskiya mun girgiza da wannan lamari. Kishiyar uwarta ce fa, amma ta fi uwar santa, ita ta raine ta tun tana ƙarama har kawo girmanta. Yanda take son ta ma kowa ko 'ya'yan da ta haifa a cikinta ba ta so. Kaga kuwa dole sai ta girgiza saboda farin ciki har ta suma." Janar ya ce, "Ikon Allah, to Allah ya ba ta lafiya." Nihad da ke ta kallon Inna ta miƙe ta bar falon. Inna ta ce, "Amin amin. To alfarma ta farko da nake nema a wajenka a matsayinka na ɗana shine a haɗa ni da sojoji ko da ba su kai 20 ba. Wani tantiri aka aura ma jikata, sai kaka ga yadda ya biya canja mata halitta da duka. Dan da a hanya na ganta ba zan fahimci jikata ba ce." Abba dai ya kasa ɗago kansa saboda takaici, a ransa kuwa ya ji da ma ba ta zo gidan ba da baƙin suka zo. Ita kanta Momi kanta a ƙasa yake. Anty Hassana ta dinga ma Inna wani kallon rainin wayo, can ta ce, "To Hajiya, banda abinki, mu ga abin da ya kawo mu daban, sai kuma ki shiga da wani al'amari." Inna ta juya tana kallonta da sauri ta ce, "Amma dai daga jin wannan zancen naki ba lallai kina da alaƙa da Janar ba ko? To ke kuma awa ina ce ya ce mana ga matarsa can, wato uwar Halilu, waccan kuma da ke zaune kusa da ita ko makaho ya shafa ya san ƙanwar matarsa ce, to wace ce ke kuma?" Janar ya ce, Shi mijin a ina yake, Baba?" Inna ta juyo ta ce, "Ina dai zuwa." Daga haka ta tafi ɗakin Umma don can Kamila ta maƙale duk budurin nan da ake yi. Saboda yanda fuskarta ya kumbura sintim, ga bakinta da ya dawo kamar na raƙumi. Kana ganin ta ka san tana jin jiki. Inna ta ce, "Daure ki tashi mu je falo, ga sojoji nan Allah ya kawo mana daga sama ko ba ko sisinmu. Mu je su ganki don a san irin dukan da za a ma matsiyacin." Kamila ta wani kalli Inna ta ce, "Ba zan je ko ina ba." Inna ta ce, "Amma dai ke wulaƙantacciya ce. Ga dai za a bi miki haƙƙinki kina neman gantalar da ni. Tun ɗazu nake ta wahala a kanki." Kamila ta kwanta ta juya mata baya, Inna ta dinga kallon ta can ta fita. Kafin Inna ta dawo falon Abba ya saurin ce ma Janar, "Ai mijin baya nan, amma ya riga da ya gama magana da 'yan uwansa, ba wani abin tashin hankali ba ne, za a daidaita komai." Tana fitowa Janar ya ce, "Shi kenan Baba, mun gama magana, za a je a same shi insha Allah." Inna ta ce, "To Allah ya maka albarka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, mu kuma Allah ya ba mu ladar riƙon da muka yi ma ɗanka, riƙon amana babu ha'inci. Cinsa, shansa, suturarsa, wajen kwanansa duk ba mu gaza ba, kai har mota sai da muka ba shi yana zuwa duk inda ya ga dama kansa tsaye. Ni kuma sai na gwammaci Halilu a kan jikokina maza don ya fi jin ƙaina a kansu. Yanzu sai a je a ajiye ni a gidan babban ɗana in taho da shi har nan ya gaishe ka shi ma cikin girmamawa." Janar ya ce, "Eh to Yanzu dai ana jira na Baba, kafin dai in koma Abuja za mu haɗu da shi insha Allah. Wani hararar tsana Sana ta dinga yi ma Inna, duk ta ƙagu ta ga sun fice daga gidan, ta je ta san ta inda za ta fara, don wannan duk ba ta ma ɓata mata lokaci kawai ake. Su Mami da Anti Maryam dai sai kallon innar suke, su ma kamar sun ga wata dodanniya. Momi kuwa kunya kamar ta nutse a wajen, Inna ba kamun kai. Masallaci Janar suka fita tare da Abba da abokinsa saboda lokacin azahar ya yi. Momi na kallon sa Anti Maryam ta ce, "Mu je ciki ku yi sallah, Hajiya." Anti Maryam ce ta fara tashi ta bi bayan Momi. Inna ta lallaɓa ta bi bayan Anti Maryam. Bayan sun shiga falon ta ce, "Amma ita waccan figaggiyar da kuka zo, wace ce ita? Na ga babu ta inda take kama da ku ko Janar ɗin, amma kuma take son kawo min raini." Anti Maryam na murmushi ta ce, "Ƙanwarsa ce, kaka." Inna ta gwale ido ta ce, "Ƙanwarsa kuma? To na ganta baƙa shi kuma fari, babu kuma kamanni in za a faɗi saboda Allah." Anti Maryam ta ce, "Uwarsu ce ɗaya amma gun dangin ubanta ta taso." Inna ta riƙe haɓa. Momi tana ta leƙo falon ta ce, "Hajiya, ƙaraso ki yi alwala." Anti Maryam na kallon Inna ta ce, "Bari in yi alwala." Daga haka ta ajiye mayafinta ta shiga bedroom ɗin Momi. Inna ta ce, "Ashe tsinanniya ce take neman kamun raini." Umma ba ta yi awa 2 a asibitin ba aka sallame ta suka nufo gida, don tun kan ma su isa asibitin ta farfaɗo. Diresin ɗin ciwon da ta ji aka yi mata kawai, sai hannunta da ta samu targaɗe shi ma aka gyara, sannan magungunan da aka bata don rage raɗaɗin ciwo. Har cikin compound motar da aka kai ta asibiti da shi ya shiga ya yi fakin. Bayan sun dawo gidan, sojan da ke tuƙa motar ya sauka ya buɗe ma Umma ƙofa. Umma ta sauko daga motar a hankali da ƙaton bandeji a goshinta, ga hannunta da take lallaɓawa kar ta fama, ta dinga bin gidan da kallo kamar ba ta taɓa ganin gidan ba. Yanda take yi wa yi da idanuwa za ka ce ta yi wata da watanni a kwance ba lafiya, sai yanzu aka fara samo kanta haka za a ce. Faruk ya sauka motar don a tare yake da ita a back seat ɗin. Khalil ya buɗe front seat ɗin shi ma ya sauko yana riƙe da magungunan nata da ke cikin leda. Faruk ya riƙe hannun Umma mara ciwon suka nufi hanyar shiga gidan. Khalil na biye da su. Mami da Anti Maryam ne kawai a gidan. Inna ta shiga gari sanar da 'yan uwa da abokan arziki abin da ya same su. Anty Hassana kuwa tana ganin Janar ya bar gidan, ita ma ta shiga garin Kano ko za ta fara nemo abin da ya kamata ta yi. Janar bai bar gidan ba sai da ya dire ma Abba miliyan 1, wanda ya ce ya ba Inna 300,000, sauran kuma ya raba ma duk 'yan gidan. Tun bayan da aka kai Umma asibiti Momi ke bedroom ɗinta tare da Anti Maryam da Anti Jamila. Mami ce kaɗai take shiga ɗakin, duk yadda Momi ta da ita kuwa har abinci ma bata ci ba, balle kuma ƙananan abubuwan ci da shan da aka kawo. Kawai da ta ɗauka shi ma ba sha ta yi ba, kawai a gefenta ta ajiye. Anti Maryam kuwa ta ci abincinta ta ƙoshi ta ƙara da snacks ɗin, yanda take hira da Momi kamar ta taɓa saninta. Anti Maryam ba ta ɓoye ma Momi duk abubuwan da suka faru can Abuja ba. Kan yadda Khalil ya rufa cewar Nihad matarsa ce kusan wata 2 da suka yi a can. Ita dai Momi ta ma rasa abin cewa. Anti Maryam ta kawo maganar bidiyon Nihad da ke cinta a rai kenan su Umma suka shigo gidan daga asibiti. Hakan ya sa Momi ta miƙe ta ce ma Anti Maryam bari ta je ta duba jikinta. Momi ta bi Umma har bedroom ɗinta tare da Faruk. Umma ta lallaɓa ta kwanta a saman gado kar ta fama hannunta. Faruk ya ajiye ledar maganin da Khalil ya bashi a bedside drawer. Kamila kuwa na kwance can ƙarshen gadon. Momi ta kalle ta ta ce, "Sannu Kamila."
Na shigo ɗazu kina bacci. Kamila dai ba bakin magana. Momi na kallon Umma ta ce, a kawo miki abinci ne? Umma ta girgiza kai da sauri amma ta kasa cewa komai. Momi ta ce to Allah ya sauke. Daga haka ta juya ta fita daga falon. Tana komawa ɓangaren ta ta kalli Mami da ke falon ta ce, Hajiya, ko dai kina son a miki wani abu ne ki ci? Mami ta ce no, ki bar shi kawai. Mara lafiyar ta dawo mu duba ta don za mu koma Abuja yanzu. Momi ta ce eh, yanzu suka shigo. Mami ta ce to Maryam ta fito mu je mu duba ta mu kama hanya. Momi ta shiga ɗakinta ta yi ma Anty Maryam magana. Anty Maryam ta fito, Mami ta ce Janar ya ce akwai jirgin sojoji da zai koma Abuja. Zai ɗauke mu mu duka. Anty Maryam ta ce yaushe jirgin zai tashi? Mami ta ce nan ba da daɗewa ba. Tana faɗin haka ta miƙe tana kallon Momi ta ce ina ɓangaren mara lafiya? Momi ta kai sa har ɓangaren Umma, Umma ta dinga bin su da ido tunda suka shigo ko sannun da suke mata ma ta kasa amsawa. Mami ta ce Allah ya sauwaƙe sa kafara ne. Cikin rawan murya Umma ta ce amin. Anty Maryam dai sai kallonta take ta tuna abubuwan da Nihad ta gaya mata a kanta. Can ta taɓa baki ta juya ta fita daga ɗakin. Mami ba ta koma ɓangaren Momi ba, ta zauna a main falo tana jiran convoy da suka tafi da Janar su dawo ɗaukan su. Babu daɗewa kuwa suka iso, Momi ta yi musu fakijin sauran kayan ciye-ciyen. Anty Maryam ta yi mata godiya, Mami na kallon Anty Maryam ta ce ki kira Hassana. Anty Maryam ta ciro wayarta ta kira Hassana, tana ɗaga Anty Maryam ta ce za mu tafi airport yanzu Hajiya. Anty Hassana ta ce gaskiya na yi nisa, ku tafi kawai, ko flight ɗin dare idan na samu sai in biyo. Anty Maryam ba ta ce mata komai ba ta katse wayarta. Nihad ta fito daga ɗakin Nihal da take ciki tun ɗazu bayan Momi ta je ta taso ta ta yi masa sallama. Anty Maryam na kallon Nihad da murmushi fuskarta ta ce za ku taho tare da Khalil ɗin dota. Nihad dai ta sunkuyar da kanta ba ta ce komai ba. Sai da ta ga za su fita ta yi ma Mami sallama. Mami ta amsa sannan ta fita daga falon. Mami ta raka su har gate sai da suka bar layin sannan ta dawo ciki. Zaune ta ga Aminu kan benci kamar mara lafiya duk ya yi sanyi. Tana kallonsa ta ce lafiya Aminu? Aminu ya yi ƙasa da murya ya ce ina ta tuna ko wani abu ya taɓa haɗa ni da Halilu ne. Kin san zaman tare zo mu zauna zo mu saɓa. Ni dai a sani na ba zan tuna ga abin da na yi masa ba gaskiya sai dai ko cikin rashin sani. Amma lafiya na zauna da shi. Ni dai dama ina ta tsoron inda yake samun kuɗi, kullum sai mun ci tsiren kusan 5,000 a nan da daddare. Ga lemon kwali mai tsada. Wani lokacin ma ni yake aika in siyo mana shi kuma ya tsare gate ɗin. Har ta kai ta kawo na daina cin abinci da daddare saboda yadda muke cika cikinmu da nama. Cakulet da manyan biskit kuwa har yanzu ina da ledojinsu da na tara a ɗakina. Muna zaune lafiya wallahi da shi har ya bar gidan nan. Haka kawai sai in ga ya min kyautar 2,000 3,000. Ni duk a tunanina kuɗin albashin tuƙinsa yake ci. Ashe ga zancen ga magana. Dama su Isiya ne suka masa azababben wulaƙanci zuwansa gidan nan. Allah kaɗai kuwa ya san wanda yadda zai yi da su yanzu. Momi da ke kallonsa ta yi murmushi kawai ta bar sa a wajen ta koma ciki. Anty Jamila na zaune tare da Nihad a falon Momi. Momi ta shigo ta zauna tana kallon Nihad. Anty Jamila ta ce, sai nake ga kamar uwarsa ba ta yi farin ciki da auren nasa ba anty. Momi ta ɗan yi murmushi kawai amma ba ta ce komai ba. Ita dai Nihad wasa take ta yi da yatsunta a hankali Momi ta ce, na kula da haka nima, na ga alamar haka. Anty Jamila ta sauke ajiyar zuciya tana kallon Nihad ta ce, wani irin zama kika yi a gidansu can Abuja Nihad? Nihad ta ɗaga kai ta ce ita dama haka take ba ta fiya magana ba. Amma kuma tana da kirki. Anty Jamila ta ce Amma bata nuna miki komai ba sanda kike gidan? Nihad ta girgiza kai ta ce a'a. Anti Jamila ta ce to Allah ya kyauta. Momi ta rasa me yasa ba ta farin ciki akan komai ko don saboda yanayin mami. Babu yanda Momi ba ta yi da Nihad ba ta shiga duba Umma, amma ƙememe take. Anti Jamila ta ce a'a, kar ki takura ta Anti Maryam, ke dai ba kin je kin duba ta ba. Dab da magariba Khalil ya iso gidan, yana buɗe gate Aminu ya miƙe da sauri ya ɗan duka cike da ladabi ya ce barka da isowa, ranka shi daɗe. Khalil ya fara kalle-kallen abin da zai ɗauka ya jefe shi da shi.